Yanzu ya tabbata cewa wanda duk suke so a yi gaskiya a ƙasar nan ba a goyon bayansu. Ga misali ƙwaya uku, bari in ba ku shi har zuwa guda huɗu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cikin hadisin da Bukhari ya rawaito, Annabi ya ce as-sam'u wa ta'atu 'alal mar'il muslimi. Mutum musulmi dole ya da'a ya biyayya fi ma ahabba wa kariha, cikin abin da ya mar daɗi da abin da bai so. Jama'a, muna cikin abin da muke so yanzu ne ko muna cikin abin da ba ma so? Muna cikin abin da ba ma so. Yo, waye ce waɗannan mutanen ba azzalumai ba ne? Wallahi azzalumai ne. Duk shugabanninmu nan ba, ni ban ce wa kowa ma hula ba. Dukkan su azzalumai ne, ba wanda bai yarda da wannan ba. Suna zalunci, suna keta, suna mugunta, suna ƙin gaskiya, suna ƙin yin abin da ya kamata su yi. Dukkan mun yarda da haka, kuma mun ja musu ayoyin zalunci, mun ce Allah ya ce wa sa'alamul ladina zalamu ayyamun qalabin yanqalibuna. Haka ne ko ba haka ba? Azzalumai sai sun sanya Allah zai yi da su, mun faɗa kuma muna kan faɗa kuma ba za mu daina faɗa ba. Azzalumai ne, ko shakka babu. Ba sa kyauta, ba sa mutane adalci. Abin da ya kamata a yi ba shi ake yi ba. Balma yanzu ya tabbata cewa wanda duk suke so a yi gaskiya a ƙasar nan ba a goyon bayansu. Ga misali ƙwaya uku, bari in ba ku shi har zuwa guda huɗu. Misali na farko, ɗauki kes ɗin Abdul Ningi. Abdul Ningin nan ya fito ya bayani akan irin ɓarnar da aka yi mana a wajen bajet ɗin ƙasar nan. Ya bayyana cewa mu arewacin Najeriya an danne mu, haka ne ko ba haka ba? Ya ce kuma dole ne a dawo a sake adalci domin abin da aka yi ba daidai ba ne. Inda gaskiya ne sai a je a bibi maganar shi, shin maganar da ya faɗa haka take ko ba haka take ba? In haka take a ji tsoron Allah a dawo a yi gyara, ba haka ya kamata ba? Amma da suka tashi sai suka je suka tattara shi, suka zauna a majalisa, suka ce ya ci zarafinsu, ya ci mutuncinsu, don haka sun ba shi suspension na wata 2. Amma kar ku manta, ranar da Abdul Ningi ya fito, kai tun kafin ma ranar da ya dawo aiki, sai ga dukka gaba ɗaya ƙasa ta yarda cewa abin da aka yi na bajet da maganganun da Abdul Ningi gaba ɗayansu gaskiya ne, babu ƙarya ko ƙwaya ɗaya. Wannan zalunci ne ko kuma adalci ne? Ɗayan biyun nan ne. Sannan ya ce akwai wasu cabals sun kewaye shugaban ƙasa, sun hana a faɗa masa gaskiya, bai san halin da ƙasar take ciki ba. Akan waɗannan maganganun guda biyu su ne mafiya girma. Ya yi maganganu da yawa, amma waɗannan su ne suka fi tashi, suka fi girma a gurinsu. Da haka suka zo suka ce a matsayinsa na mai tsawatarwa a majalisa sun sauke shi. Wanda ɗazun nan nake gani a wata kafar yaɗa labarai, ban sani ba gaskiya ne ko ba gaskiya ba, cewa mutanen yankin Abdul Ningi, abin nan Ali Indimi da suke Maiduguri sun taru sun ce su ba su yadda ma da sauke shi da aka yi daga mukamin shi ba. Da gaske ne ko? Sun ce su ba su yadda ba. Ta. Ka gani? Yanzu wannan abin da aka yi wa Ali Indimi adalci aka yi? In gaskiya ne, ai na faɗa akan mimbarin nan, na ce aje a binciki maganar samana. Shin abin da ya faɗa gaskiya ne? Eh, gaskiya ne. Sai a ce to Ali Indimi, mun gode ka faɗa mana gaskiya, sai dai hanyar da ka bi wajen faɗa ba haka ya kamata ba. Ka yi magana a public, kai ɗan jam'iyya ne, bai kamata a yi haka da kai ba. Don haka daga yau yanzu ga hanya, in ka tashi ka je ka ga wani, daga gurin wani ka je ka ga wani, har kan shugaban ƙasa ka je ka faɗa masa gaskiyar da ka gano. Ba shi kenan magana ta ƙare ba? A ja masa kunne. Amma suka ce sun sauke shi gaba ɗaya. Inda kuma wannan mutumin ya burge ni, da suka ce sun bashi, sun saka shi a cikin kwamitin yawon menene? Yawon shaƙatawa. Ya ce a shi ba yawon shaƙatawa ya zo yi majalisa ba, shi wakilin al'ummarsa ne, ya zo ya wakilci jama'arsa ne, don haka wannan mukamin bai so. Su je su nemi wani su bashi. Kaga ya nuna ba wai domin duk ina so ku san irin waɗannan mukaman da ake barawa, shugaban ɓangaren tsaro, shugaban kaza a majalisa, akwai fa wata more-more da ake samu fa a wannan abun fa. Ba fa wai haka kawai za a baka mukam, akwai duk abin da ya shafi wannan, kai ne za a zo, kai ne za ka ba da abin nan a kai. Kuma duk abin da za a fitar na kuɗi ta hanyar ka zai a fitar da shi. Don ya nuna wa al'ummarsa cewa ba kuɗin da zai samu a waɗannan mukaman ne suka dame shi ba, ya ce shi bai san mukamin, a dawo da shi inda zai yi magana. Sannan don Allah jama'a, yaya za ku ɗora mutum a matsayin mai tsawatarwa kuma ya ga ba daidai ba ya tsawatar, kuma ku ce ba za a yi haka ba? A wani dalili?
Ya yi aikinsa, kun ce ba haka kuke so, ya kuke so? To wannan shi yake nuna mutanen nan azzalumai ne, ko shakka babu, ko shakka babu.